Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Wancan sati da ya gabata malam ya mana dogon bayani akan ita kanta duniya da yadda duniya take da fashewar da ta yi ita kanta duniya zuwa nahiyoyi da kuma kowace nahiya da ƙasashen da suke ciki. Malam ya mana bayani da yawan ruwa da ke duniya da kuma kashi 29, wasu ce 30, wasu ce 29 shine kawai ƙasa da muke zaune muke rayuwa a ciki, amma sauran kashi 71 kamar yadda malam ya mana bayani ruwa ne. To a yau tunda malam ya yi wannan bayanin, ina ganin za mu dogara da wannan shirin kacokan akan wannan tekuna da suke da shi, mu san yawan tekuna, mu san sunayen tekunan, me yasa aka sa musu sunayen wannan tekunan, da kuma abinda kila addini ko kuma in ce ba ma kila ba, abinda nafsi ya kawo ko haddasai ko kuma aya alkur'ani da ya assasa abubuwan da za mu tattauna a kan shi. Sai in ce muna ma alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi barka da zuwa.
To barka mu da wannan lokaci jama'a, barka mu da wannan lokaci, assalamu alaikum.
Sunana Abba Zayan, kuma kamar kullum za mu ci gaba da shiri. To Allah shiga malam, ka da ji shimfiɗar da muka yi a shirin. Bayan duk wannan dogon bayani da kai a wancan sati da ya gabata, sai in je akwai tekuna da yawa, akwai teku, akwai kogi, akwai tafkuna, za ka riƙa jin ana. Shin zan so a wannan shirin kai mana bayani akan tekunan nan, me yasa, ko kuma in ce yawan tekuna a duniya, sunayensu, ina suke, me yasa aka sa musu sunayen nan, ko me ya bambancin teku da kogi da tafki da sauransu?
To alhamdulillah, dama kamar yadda muka ce duka muna bi ne tun daga lokacin da aka yi Big Bang.
Na'am malam.
A Sa'ikal Kubra, wannan ƙara sauti bai ƙara ɗin nan da komi ya fashe ya tafi, kowanne ya tafi inda yake.
Haka.
To mun zo mun yi akan ƙasa da kuma rabe-raben nahiyoyin ƙasa ɗin. To a dai haɗe da ƙasar nan da muke akwai tekuna. Teku shi ake ce mishi ocean da turanci, shine ake ce mishi bahar da larabci. To bahar ɗin nan muhid kai shi ake kiran shi muhid da larabci. Bahar shine shi kuma ake ce mishi kogi ko kuma nahar. To amma muhid shine teku.
Muhid.
Teku muhid. Teku shine ocean.
Na'am.
Ocean ɗin nan shine ruwan da ya fi kowane ruwa girman adadi, yawa wato.
Yawa da zurfi.
Ai kaga akwai rijiya da ruwa a rijiya, inda rijiyar lafiya lau.
Akwai ruwa rijiya.
Akwai kududdufi.
Akwai.
Kududdufi kuma an san zai fi rijiya faɗi. Sannan sai a zo ƙorama.
Haka.
Ƙorama shi ma zai fi za a samu bambanci.
Shi kududdufi da tafki iri ɗaya ne, suna ɗaya ne koko?
Tafki ya fi kududdufi yawa.
To.
Tafki ya fi kududdufi yawa.
Na'am.
Da girma.
Na'am. To me yasa ya sai ka ga wani wuri akwai kainuwa, wani wuri kuma babu? Akwai ruwan da yake iya tara kainuwa, akwai wanda baya tara kainuwa.
Kainuwa da shan Allah.
Na'am malam.
Daga irin ne da Allah ya halitta na kainuwa ɗin.
Na'am.
Inda shi a wurin zaka ga ya tsutsuro, kuma in baya samun tsangwama.
To.
Wurin kuma ruwan yana daɗewa. To shine za ga da kainuwa da tsamba da su geron tsuntsu duk sai su fito.
To.
Har ma za ka iya hawa ma gashi a ruwa ne, amma ka hau ka tattaka wurin ma saboda ya haɗe.
Haka.
Mutum bai nutse ba.
Na'am.
To waɗannan su akwai.
Na'am.
Ana samun sa irin kududdufi da manya-manyan rafuka.
Na'am.
To waɗannan akwai. Sannan akwai kogi.
Haka ne malam.
Kogi ɗin nan su ne ake samu, su kuma ana samun su ba su kai teku girma ba.
Na'am.
Shine ke ce mishi riba ko nahar. To sannan a zo a samu teku. To yanzu tekun za mu fara, don mukan fara daga babban abu ne sannan ta sassaƙewa har To duniya tana da tekuna.
Sannan sai mu da Na'am.
A ƙasar nan da muke da ita da Allah ya halitta mana, muna haɗe da tsandaurin ƙasa ne da kuma ruwan ruwa.
A nan Najeriya
A duniya gaba ɗaya, ba Najeriya ba.
Eh.
Saboda haka ƙasa kashi 29 bisa ɗari.
Na'am.
Ruwa kashi 71 bisa ɗari. To ruwan nan Muna magana akan manya-manyan tekuna ne na duniya. Manya-manyan tekunan nan kuma su ma an musu suna domin a samu bambancewa da fahimtar da jama'a da in an faɗa a ce kaza. Su kuma sunayen nan ana ɗauko su ne daga ko dai nahiyan da wurin yake, wata ƙasa na kusa da wurin sai a faɗa. Amma misali yanzu Kaduna nan da muke, muna da Riba Kaduna. Saboda mene? Dan yana Kaduna ne.
Haka ne.
Amma daidai inda Kaduna take ne aka kira Riba Kaduna. In ka isa Zaria sai ka ji an ce Riba Galma ne. Kogin Galma, ba kogin Kaduna ba. Eh, ba kogin Kaduna.
In ka je can akwai
In ka gangara wajen Niger State shi kuma sai ka je sunayen
Riba Benue, Riba Niger.
Yawwa, inda ya je kuma ya haɗe, shikenan ya haɗe da Riba Benue ko Riba Niger, duk kaga shi ma da waɗannan.
Can kuma akwai Nile.
Kogin Benue da kuma kogin Niger. Wanda su ma za mu zo lokacin da muka zo in muka shiga ƙasashe mu ga yadda kogunan suka shigo.
Haka.
To amma na duniya da muke maganar ruwan nan, muna da Atlantic Ocean. Tekun Atlantika. Shi ne suke ce mishi Almuhidul Atlasi ko Almuhidul Atlandi. Shi ne Atlantic Ocean. Shi kuwa Atlantic Ocean shi ke kusa da mu nan a Lagos. Wanda ya je Lagos, ya je Bar Beach, ya tafi ya tafi, zai ga inda ruwa yake iya ganinsa.
Iya ganinsa ƙwarai da gaske.
To wannan shine ruwan tekun Atlantika. Shine nan ya
To me yasa aka sa mashi a suna Atlantic?
Ya gewaya mana, da yawanci ana samun sunayen daga wurare ne. Eh, ko wurare ko yanayi sai a sami shi. Kaga nan India an ce Indian Ocean. Saboda yana kusa da India, su suna ganin mutanen da suke wurin sun kira shi kusa da, amma in ya tafi wani wurin kaga ya abin nan. To amma sai aka yi lakin wannan suna aka sa ko ina ka ji Indian Ocean shine wannan, dan a bambance tsakanin shi da tekun Atlantic misali.
Kuma tekun Atlantic wato yana ɗaukan mutane daga wata nahiya zuwa wata nahiya.
Kwarai kuwa. Ai tekun Atlantic ɗin nan da ya zo ya gewaya mu, shine ya gewaya nan daga Lagos ya yi wajen Port Harcourt ya tafi can, daga nan kuma ya wajen su Ghana, su Togo, su ina ne duk gefe ya tafi ya tafi ya tafi, shine har ya zaga har America.
Shi ya sanya wato jirgin ruwa sai watanni cikin jirgin ruwa da garuruwa ya ta tafiya.
Ya ta tafiya ƙwarai kuwa. Mota ma tana yin watanni ita kuma akan dandaurin ƙasa tana tafiya.
Balle jirgin ruwa.
Ballantana ruwa da muka ce ƙasa ma kashi 29 ne kawai.
Gaskiya ne.
Cikin 100. Ai ruwa shi yasa ma za a yi ta yawo, a yi ta abubuwa da sauran, sai mun zo ma wajen halittu da halittun da suke cikin ruwa a gansu kala kala da sauransu, wanda ruwan suke raye, da kuma irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga halittun da suke ciki.
kansu a cikin
Albaharu huwa tahuru ma'uhu hillum maitatuhu.
To fa.
Teku ruwan shi mai tsarki ne, inda zaka iya sha ko alola ko wanka shikenan.
To amma ka ce Eh, ka ce can baya ruwan yana da gishiri.
Abinda ma ya mutu a ciki. Shine nace in zaka iya sha.
To.
Eh, in zaka iya sha ko zaka iya wanka da shi ko zaka iya alola shikenan, mai tsarki ne. Tsarkin muke magana nan, ba shawuwan ko rashin shawuwan ba.
Ba shawuwan ko Na'am.
Hillun mai tatuwa, abin da ya mutu daga ciki ma zaka ci.
To.
Saboda haka kifi Ko ya mutu a cikin ruwa sai ka ɗauko, in ma yana da rai ya fito buge shi zaka yi ka ci.
ko ya mutu.
Na wani malami na ma Allah ya ji kanshi kan ce ko ɗan ruwa ne ya fito buge shi ka ci, in dai daga ruwan aka halicce shi yana ruwa.
Na'am malam.
To kaga muna da tekun Atlantic.
akwai Atlantic Ocean.
Shine wanda yake ya zagaya ƙasashe da yawa, su Lagos, su Port Harcourt, ya bi ta waje irin su abin nan, su Angola, su Cameroon da sauransu.
Na'am.
To sannan sai teku na biyu.
Na'am.
Wannan tekun kuma shine ake ce mishi Almuhidul Hadi.
Na'am.
Almuhidul Hadi, wato suna ce mishi Pacific Ocean.
Na'am.
Tekun Pacific.
Eh. Ana faɗin shi.
shi kuma Ma'ana teku ne da yake shiru.
To.
Kaga kawai dai an dai ɗauko sunan ne aka sa mishi.
Kawai aka yi.
Amma shi ma Atlantic ɗin ai shi ma shiru ɗin ne.
Shiru yake. Eh.
To ana sa musammayat, ana yin su ne don bambancewa.
To, na gane.
To shine suke ce mishi Almuhidul Hadi.
To suna da iyaka misali?
Eh, shi ma ƙwarai kuwa.
Eh.
Shine yake kusa da su Panama, su Colombia, su Peru, da su Chile, da su Newcastle, har zuwa wajajen Australia.
To. Shi ne can shi kuma ya mazaya ya can.
Shine ya tafi can. Almuhidul Hadi, Pacific Ocean, tekun Pacific. To kaji teku na biyu kenan bayan Almuhidul Atlasi ko Atlantic.
Na yi wata mantuwa, Allah shiga wata malam, ɗazu.
Na'am.
Nakan karanta sai in ga ana cewa akwai inda a duniya Kawai kankara ce ko ruwa ne a Antarctica da sauransu. Ita ba continent bane ba shi?
Antarctica tana wajajen kusa da Australia, ƙarƙashin mu take a ƙarƙashin duniya ta.
To ita ba continent bane ba ita?
A ta shafi ƙasashe ne. Wato tana kusa da Australia ne. Ai wurin ruwa ne da daskararren ruwa da sauransu. Saboda sai mun zo inda za mu yi darasin rana.
To.
Ka san na taɓa cewa can baya muka ce za mu yi in muka yi rana da amfanin da muke samu daga rana.
Eh, ka ce haka.
To za kuma mu zo inda ba ranan da inda ake samun amfanin da ranan da rashin rana ake samun fa'idoji ko rashin fa'idoji na rashin samun rana ɗin.
Tunda akwai tambayoyin da dama za su bijiro, musamman ƙasashen da sai a wata 3, 6 kawai ba abin da suke gani yanayi sai dare.
Sai dare ko kuma su ga ɗan awanni ne kaɗan na dare na rana za su gani.
Haka.
Eh, daga nan kuma sai dare ai ta dare.
To wannan duk mu bari sai mun shigo wajen rana
irin wajajen su Antarctica ɗin su ne. Wato can kudancin ƙasan duniya.
To.
Su ne ake samun su Antarctica ɗin, su ne da ƙabilu irin su Eskimo ɗin nan da suke duk wuraren nan ne za a samu inda daskararre komi kankara ne daskare kawai. Haka ka kuma ai ma a saman duniya muna arewa can.
To.
A me yasa zaka ji irin su Su har Birtaniya nan ma.
Canada ɗin nan ko? Na'am.
Sai gaji sun ce ana ta suno.
Kankara ba?
Eh, da kankara da suno da sauransu. Mun kuwa nan san ba mu taɓa sanin shi ba.
Eh.
To za mu ga wasu dalilai yasa ake samun waɗannan. Wasu ƙasashe ana samu, wasu ƙasashe ba a samu. Kamar yadda dama muke cewa za mu faɗi ma inda ya fi zafi a duniya.
Na'am, haka ne.
To haka kuma za mu faɗi inda ya fi sanyi a duniya.
To Allah shi To mu dawo wajen tekuna da kake ka faɗi Pacific Ocean da kuma Atlantic.
Insha Allah darussa.
Sai wane kuma?
To bayan Atlantic Ocean da Pacific Ocean muna da teku na uku kuma shine tekun India, wanda suke ce mishi Indian Ocean. Suna ce mishi Al-Muhidul Hindi. Al-Muhidul Hindi wato tekun India. Shi kuma tekun India ɗin nan shi ma yana kusa da India ɗin kanta, amma kuma yana kusa da ƙasashe irin su Mozambique.
To shi kuma India ɗin Ya gangaro.
Afirka, eh. Eh, irin su Madagascar.
Da Afirka.
Da Afirka, irin su Somalia.
To.
Irin su Kenya. Saboda haka wannan shine tekun da suke kira shi tsakanin India da Afirka, yana nan shi ma yana yawo.
Indian Ocean.
Eh, kuma ka san duk suna haɗewa fa.
Duka tekuna.
Eh, ba wai ko wannan yana nan daban bane. Wannan yana ne a za a kai inda zai Atlantic Ocean ya haɗe da da Pacific Ocean, eh.
Misali wannan ya baro Kano, Wannan yana daga Kano, wannan daga Kaduna, sai wannan daga ko Niger, sai a haɗu.
Yawa, kowanne akwai. Har ma za mu zo ayan Qur'ani, aya a suratul Rahman, Allah yana faɗin irin wannan. Marajal baharaini yaltaqiyan, ko wurin da ruwaye guda biyu suka haɗu na teku. Bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
Haka ne.
To za mu zo in muka zo shi kuma muka yi bayanin na Bahrain da sauran bayanin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi.
To Allah shiga
Yanzu muna kawo ilimin ne a gaba ɗaya, kamar yadda nake cewa albasa.
Na'am.
Mu ɓare salanta na farko, mu ɓare riga ta biyu, mu ɓare haka nan za mu riƙa yi a hankali a hankali har mu gama.
To a cikin kogunan nan da kake ta oceans nan da kogunan nan da kake, ina inda Bermuda yake shi kuma?
To Bermuda yana tekun Atlantic ne.
A cikin tekun Atlantic?
Eh, shi yana cikin tekun Atlantic ne. Amma tekun Atlantic ɗin da yake ɓarayin United States of America.
To.
Yana can wajajen Florida ne da Puerto Rico, yana tsakanin wuraren ne. Irin su Honolulu yana wuraren nan ne. Kuma in kai bayani yanzu yana ƙasan mu kenan nan.
Shi wannan teku?
Eh, tekun Atlantic na wajen wuraren ba inda Bermuda Triangle yake.
Na wuraren da suke.
To yana nan ne.
Bermuda Triangle shi za ka ɗauka mana shi a cikin wannan shiri, saboda ina akwai takardu tambayoyi da yawa akan Bermuda Triangle. Mutane suna son su san ina yake, menene raɗe-raɗin da ake ta magana, ana cewa in wani ya je kusa da wurin ɓata ake, in jirgi ya wuce ɓata yake, ba wanda ya taɓa wucewa ya fito ko aka san me yake wurin.
To
Ina ganin kila tunda muna cikin tekuna, zan so kila malam idan mu ɗauki shiri kacokan akan Bermuda Triangle, saboda takardun da nake da su akan Bermuda Triangle da text message da waɗanda suke man magana sun yi yawa. Ina son malam kai ma masu sauraron mu albishir a nan.
To za mu samu To za mu samu wani lokaci insha Allah da za mu yi. Alhamdulillahi, na gabatar da lecture Bermuda Triangle a wurare daban-daban. Na gabatar a Jami'ar Ahmadu Bello, na gabatar a FCE, na gabatar a Niger, na gabatar a Saudi Arabia.
To in muka samu lokaci za mu yi.
Shi bai faɗo a cikin tekuna ba kenan.
Shi ma wata lakca ce bai ai Bermuda Triangle ɗin yana cikin teku ne. Amma tsakanin tekun kuma akwai tsibirai a wurin. Su ne tsibirin Bermudan. Shi kanshi Bermudan ai sunan tsibiri ne.
Na'am, ƙasa ce.
Shi kuma a kusa da tsibirin Bermuda akwai tsibirai fiye da 300 a wurin ma. Iri-iri.
Kuma da gaskiya ana ɓata.
Eh, da gaskiya ana ɓata.
Ba a gani.
Eh, da gaskiya ana ɓatan ba a gani. Na mun sha irin waɗannan shirye-shiryen, na sa na yi bayanan jiragen da suka ɓace da dama da jiragen ruwa da suka ɓace da abubuwan da suke faruwa, wanda shi ma har so da yawa mukan shiga, sai mun shiga ilimin metaphysics.
To wannan tunda wannan ka ce Shi ma kanshi.
Sannan Muke fitar da yanda abubuwan suke da abubuwan da suke faruwa a Bermuda da hikiman da wannan yake da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo tuni suka yi magana akan wannan wuri da kuma abin da yake Duk da akwai a musulunci.
Duk akwai shi a musulunci. To yana ganin za mu ci gaba yanzu da tekuna. Kila sai in ce idan hali ya ba da, malam zai mana bayani, sai mu aji kila tekuna idan muka gama tekuna kafin mu shiga duwatsu. Allah shiga ta malam, sai a ɗauki Bermuda Triangle don a ilmantar da mu akan Bermuda Triangle, sannan mu ɗora a duwatsu, ko kuma ka fi son a gama abin da ke ƙasa kafin a zo a Bermuda?
To duk wanda ta kama insha Allah za mu iya yi.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimake mu.
To mun yi Indian Ocean.
To waɗannan su ne manya-manyan tekunan da suke a duniya.
Na'am.
Waɗannan guda uku muhimmai.
Muhimmai.
Wato Almuhidul Atlasi, tekun Atlantika, da Almuhidul Hadi, wato tekun Pacific, akwai kuma Almuhidul Hindi, tekun India.
Su suka haɗa duniya, suka raba duniya.
Yawwa, su suka haɗa duniya, wani lokaci sai ka tsallake su sannan ka tafi wata ƙasa.
Haka ne. Kuma na lura algatu malam, idan har za ka tafiya dogon zango daga nan zuwa Turai ko kuma ce daga nan zuwa America, Duka cikin ruwa za ka yi mafi yawancin tafiyar da za ka yi.
America misali. To ai dama tun da muka faɗi cewa ruwan ya fi yawa da kashi 71 cikin 100, ai za ka ga ya kamata kenan in dai za ka yi tafiya mai nisa ka yi tafiya a wannan. Amma wanda yake zaune a kukuncen wuri na duniya sai riga ganin kamar ƙasan ma tana da yawa.
Eh, gaskiya ne.
Amma duk yawan ta ɗinan kashi 29 ne bisa ɗari kawai.
Kwarai. Tunda Allah ya malam, in kana kallon ko taswira za ka ga daga Turai zuwa America, kana wuce duka cikin ruwa za ka yi har ka je America.
Kwarai kuwa.
To kaga kenan.
Amma kuma kana kallon wata taswira sai ka ga yanzu daga nan ka tashi daga nan har ka tafi Saudi Arabia ƙasa kake. kana kan ƙasa.
Ƙasa kake. Wannan gaskiya ne.
Har ka wuce Saudi Arabia sai ka kuma kana tafiya a doron ƙasa ne.
Kuma a doron ƙasa kake. Allah kenan.
Saboda haka duka irin waɗannan abubuwan haka suke.
Na'am.
Kuma irin halitta ne da Allah ya yi da hikimar da Allah ya yi ta halitta.
To yanzu Allah shiga ta malam, mun yi maganar tekuna. Ka san ka ce za ka riƙa sassaƙowa ƙasa. Daga teku sai wane kuma?
Yanzu sai duwatsu.
A tsarin tekuna na ruwa.
Ok, a tsarin ruwa.
Eh.
Tsarin ruwa bayan tekuna sai aka zo aka samu koguna.
To.
Kogi.
Na'am.
Kogi ɗin nan shine suke ce mishi riba. To shi riba bai kai teku girma ba. Kamar misali a Najeriya muna da riba Niger. Riba Niger ɗin nan shine wanda ya taso daga duniyoyi daban-daban.
Na'am.
Suna cewa origin ɗin shi daga Futa Jalo ne. Da Jibalu Futa Toro suka taso, yana tafiya yana tafiya. Za a ga shi bai da faɗi, bai da yalwa irin na teku.
Na'am. Ana ganin iyakar shi.
Ana iya ganin iyakan shi ma a wasu wurare da yawa. Ana iya ratsa shi, ana iya kuma za a ga jiragen ruwa duk suna tafiya suna suna aiki.
Har gada ma ana yi.
Ana iya yin gada ma a wasu wuraren duka. To ka akwai wannan, akwai irin su na Riba Benue da su suka zo Najeriya suka ratsa. Wato tekun kogin Kwara da kuma kogin Benue suka zo suka shigo ta Najeriya. Shi
To na Lagos da aka yi shi ba ocean bane ba, amma aka yi Third Mainland Bridge, wannan gada mai tsawo.
Wannan abin nan suke kiran shi, suna kiran shi delta.
To.
Da turanci, wato wutsiyan teku ne.
To.
Ba wai tekun bane gaba ɗaya, yana haɗe da tekun amma Ne.
wutsiyan teku ne.
To shi wutsiyan teku za ka ga ya shigo haka, ya shigo haka, ya shigo haka, ya shigo haka.
Ya ɗan shabance.
Tsakankani da ƙasa. To shine ake samu. Kaga shine aka samu misali Third Mainland Bridge, wanda kusan kilomita 20 ne, wasu ma suna ganin ya fi kilomita 20. In ka fara tun daga Obalende, in ka shiga ta Obalende ka hau, kar mutum ya ɓullo Ta eh.
Wanda Janar Babangida ya ko? Wanda lokacin Janar Babangida aka yi ko?
Eh, ƙwarai kuwa, lokacin shi aka yi, lokacin shugaban ƙasa Janar Babangida. To in ka tashi ta Obalende, sai ya zamo kar ma ka ɓullo ta Yaba, sai ka wuce inda zaka je can wajen Ojota. To kilomita ana kiyasta shi ya kasu kimanin kilomita 20 yana da nisan gaske.
Akwai nisa gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Ga faɗi. To duka waɗannan daga wutsiyan teku ne. Kaga akwai Carter Bridge, bai kai shi girma ba. Saboda haka Bai kai shi girma ba.
Ba ya bai kai shi girma ba. Gaskiya ne.
Saboda haka irin waɗannan su ana samun su daga wutsiyan teku ne, amma inda za ka shiga cikin, in kana ma zaune cikin su, za ga har ƙananan jiragen ruwa ma su wuce ta ƙasan ku kuna mota. Ko kuma in kuna ta jirgin ruwan ku ga mota, mutane kuma ta sama suna ta harkokinsu da kaiwa da komowa.
Wannan gaskiya. Ɗazu ka yi fara magana akan halittun da suke cikin ruwa. Za mu iya ɗan sanin wasu da ajiyar da Allah ya yi a cikin ruwa?
Halittun da suke cikin ruwa da yawa, malamai suna ganin cewa halittun da suke cikin ruwa ma har suna fin halittun Tudu, eh, tudu.
Doron ƙasa. Tudu.
Eh, da yawansu. Kuma Allah cikin ikon shi haka ya aje su wanda za su shiga ruwan su yi abin nan. To yawanci mu wanda muka fi amfani da su, muka fi sanin su, irin su kifi, irin su kada, irin su dorinar ruwa, sannan ka je irin su kwaguwa ma duk ana samun irin Eh, to kunkuru ruwa, ruwa tudu, ruwa tudu.
Duk ana samun su a cikin su kunkuru.
Irin su dodon koɗi, ruwa tudu, ana samun su a ruwa, ana samun su a tudu. Sukan iya fitowa tudu, suna iya zama ruwa kuma. To waɗannan su ne irin halittun da suke daban-daban na ruwa, wanda suke irin su dorinar ruwa ɗin da suke ciki, da irin su kifi, irin su kadoji da sauran irinsu. To duka ana samun su a ruwa.
To wannan ruwan da muke ta magana na duniya da ya zagaye duniya, wannan tekunan nan, ka yi mana bayani ka ce suna haɗuwa. Kuma fa'idar su Allah a cikin hikimar shi, kamar yadda ka kawo ayoyin Alƙur'ani. Akwai abubuwa da kila Alƙur'ani da ya kawo wanda kila ya sha bamban da abin da ilimin yammacin duniya. Akwai inda suka haɗu koko inda duk bayanin da ilimin Ƙur'ani da hadisi, ko in ce Orientalist, ya kawo ya daidai akan wannan?
Dama wato a fannin ilimi, algeografiyar ɗabi'iyya, wato natural geography, yawanci ilimin shi yana tafiya bai ɗaya ne. Ba a cika samun bambance-bambance ba a tsakanin ilimin gabacin duniya da ilimin yammacin duniya. In ka kalli abin a ɗabi'ance ne, dama za ka gansu suna nan physically, za ka iya gani physical geography, natural geography.
Haka ne, ƙwarai. Ba kila akwai abubuwa ba ne ba
Yawa, ba abubuwa ne da suke ɓoye da kuma wasu sai abin mahaliccinsu ya sani ba, da mahaliccinsu ya sani sai ya ba mu sanin. Muna kallon su.
Wannan gaskiya ne.
Teku kaga za ka gan shi. Eh, ko yanzu in mutum bai taɓa zuwa ba ya je Lega ana samu, ƙwarai kuwa, ana samun duwatsu Ya je, eh, ƙwarai kuwa.
Akwai duwatsu a cikin A cikin ruwa? To algata, me yasa ake samu sai wani dutse sai ga ruwa na fita a cikin babban dutse?
Wa inna min al-fijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna min hala ma yahbidu min hashiyatillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Haka Allah dama yake faɗi ai. A cikin duwatsu ma akwai wanda yake ruwa zai riƙa bubbugowa daga ciki.
Allahu akbar.
Saboda haka domin ana siffanta zukatan mutane ne.
To kamar yaya?
Hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Saboda haka ana samun zukatan da suka zama kamar dutse ko ma su fi dutsen tsanani. Shine Allah yake ba da misali, domin dutse in kana ganin dutse ba rahama ne, ba komai, ba ruwa da sauransu, to ai akwai wanda ruwa ke riƙa fitowa daga duwatsu.
Kaga akwai sauƙi.
Kaga akwai sauƙi.
Allah.
To aka siffanta akwai zuciyar mutum da takan fi dutse ke kashewa, shine mutumin da ba tausayi.
Subhanallah.
Ba abin nan.
Subhanallah.
Ya iya kashe kowa, ya iya lalata komai, ya iya kaza, ya iya Yawa.
Ba abin da ya shalle shi.
To kaga akwai irin waɗannan. To dutse yana daga cikin ni'imomin Allah da ya kawo kuma da amfanoninsa. Nan gaba za mu zo, za mu shigo ilimin duwatsu ma nan gaba kaɗan. Amma shi ma za mu fara kallon su ne da yadda duwatsun suke a duniya.
Wannan sai mu ce sai dai sati na gaba.
Sannan mu je kuma Gaba ɗaya sai mu je kuma mu gano shin mene amfani kan dutsen insha Allah.
Alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, a nan ne za mu dasa aya. Muna godiya ƙwarai da gaske malam, saboda ilimin da ake bayarwa da kuma wayar ma mutane kawunansu a kan kimiyya da fasaha a musulunci.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin masu saurare da kuma gidan rediyo. Allah gata malam, mun gode.
To Allah ya ba mu alheri, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum jama'a.
Mai sauraro, a madadin Abubakar Karaye da Alhassan Dan Kurmi da Hamza Malumfashi wanda suke ta ƙoƙarin ɗaukar wannan shiri, ni ne naku Abba Zayan ke cewa a tara sati na sama, a inda malam zai mana bayani akan duwatsu, amfanin duwatsu a duniya da abubuwan da suke ciki da nau'in nau'in duwatsun ma da suke a duniya, kamar da wasu ke cewa suna zama kamar turaku ne. Haka ne ba haka ba ne? Insha Allahu sati na sama malam zai mana bayani. Jama'a, assalamu alaikum.